Fa'idar aure in an yi nutsuwa ake samu. To ita tunda ba ta da hi, ba ta da nutsuwa, mahaukaciya ce a kwakwalwarta, a tunaninta, a duk abin da take gadara. Kuma manya-manyan mata tun daga zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun yi aure. Ga matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ke sukar aure fa, magana fa tana da nisa fa. In fa za a fassara mar maganar da yake yi fa, magana fa ba karama bace fa. Da take cewa ita ba za ta je ta bauta wani ƙato ba. To abin tambaya a nan, kafin mu je da nisa, shin babanta ya auri uwarta ko bai aura ba? Don haka yanzu ubanta wani ƙato ne kenan, uwarta kuma wata baiwa ce kenan. Tana cewa ita ba za ta je ta bauta wani ƙato ba, wani ƙaton banza. To ubanki shine farkon ƙaton banza kafin sauran mazaje. Wallahi jama'a, wannan maganar da kuke gani ba ƙaramin tayin bamba ne a cikin al'ummar addinin Musulunci. Domin da yawa daga cikin 'yan matanmu na zamanin nan, dama yana daga cikin tunaninsu, suna ganin aure wahala ce, ana cutar da su. Kullum ana magana human right, yancin mata, wane ne wane ne, gender violence, wai ta tsiya wata tsiya, ana ta yada wannan tsiyar. To sai aka samu ga wata tana amsa suna irin na musulmi, tana addini irin na Musulunci, ta zo tana condemning ɗin auren, kuma tana faɗin cewa wahalar da mata ake yi. To in ba mu yi mata wankin babban bargo ba, waɗannan 'ya'yan namu da kuke gani wallahi za su ɗauki irin wannan tunanin. Dama yaya wai balantana boka ya yi hauka, ma'ana dama yaya boka ne a lalace ki kuma ya haukace. To wannan fa shine matsalar. Ma'ana dama yaya muna ta ƙoƙarin taro yaran nan da iyaye waɗanda suke kyamatar da auren 'ya'yansu. Kaga uba ya ta cutar da yarinya, ya ta wahalar da ita, lokacin aurenta ya tana so ta yi auren, taƙi yaƙi. Wannan fa shine abin da muke yaƙi da shi. Kuma sai aka samu wannan munafukar ta zo tana nunawa mata cewa wahalar da su ake yi. Ga ayoyin nan duk ta musa waɗannan ayoyin, ga hadisan nan duk ta yi condemning ɗinsu, ta nuna cewa bakar wahala mata suke ci. Kuma shi kenan sai mu ja baki mai shiru mu batta.